Menene kake so Malam Dikko ya yi wanda bai yi ba? Menene kake so? Ka tsaya ka tambayi mutum in yana zagin Dikko kan maganar tsaro, ka ce mai to Dikko ne, eh, to menene bai yi ba wanda yanzu kake ba da shawarar ya yi ya ƙi?
Jama'a masu bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan kasance da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da yake ba wa al'umma dama domin zuwa su tofa albarkacin su wanda suka shafi al'amuran siyasa, al'amuran gwamnati da al'amuran mu na yau da kullum. A yau shirin ya samu baƙuncin Honorable Saifullahi Mato, shugaban sakatarori na jihar Katsina kuma sakatare na ƙaramar hukumar Kankara kuma ɗan siyasa a jihar Katsina baki ɗaya. Honorable, barka da kasancewa.
Barkan mu juna, Malam Ibrahim.
Honorable, yau gashi ka kasance da mu a cikin shirin Dandalin Siyasa inda muke gudanar da shi daga nan ɗakin. Masu kallo sun ƙagu su ji abubuwan da ka taho da shi. Duk da na ji 'yan adawa suna ta yin zaɓen 2027 sun shirya tsaf domin ƙwace mulki daga hannun. Ya kake kallon lamarin?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda dai kai gabatarwa, ka ce sakataren shugaban sakatarori na jihar Katsina, shugaban sakatarorin ƙananan hukumomi na jihar. Yawwa. Wannan tambaya da kai man, mu tsaya mu gaya ma kanmu gaskiya. Magana ce ake ta 2027. Duk wanda zai gaya maka wata magana ta wani taro da ya na magana tsaro, wannan magana ita ce makasudin zuwa ya yi taro ko ya soki wani ko ya ci mutuncin wani. To ni ba cin mutuncin wani na zo yi ba, kuma ba zan so in shiga cikin layin mutanen da ke cin mutuncin mutane. Amma dai ina so in gaya maka, mutanen da ke zuwa su ɓata lokacinsu ko su ɓata dukiyarsu kan mai da raddi akan wancan abun da mutane ke yi 'yan adawa domin tunkarar zaɓen 2023, to ina tabbatar ma 2027, ina tabbatar maka da cewa ni gare ni ɓata lokaci. Duk wanda zai mai damuwa an can mutanen raddi bai kai mu ba, kuma bai kai mu sanin su ba. Mun san su, mun zauna da su, in suna da wani alkhairi mun sani. Kuma duk wanda ke so ya san wa'ancan mutanen su wane ne, ya kalle mu kahin hawan Dikko. In ya kalle mu kahin hawan Malam Dikko gwamnati da kuma yanda muke a yanzu, shi zai ba shi damar cewa wa'ancan mutanen adalai ne, mutanen kirki ne ko ba mutanen kirki ba. Zai ba kanshi amsa. Na shekara 11 ina ɗawainiya da irin wa'ancan kalan mutanen da suka zo suka yi wannan abu ko suke da wannan abu. Kuma yanzu in kana magana ka zo wai 2027 ka zo ka kada gwamnatin da ke ci yanzu ka kawo wata, da wace hujja? Ina maka magana, muna magana ne akan Malam Dikko. Wanda zai ce maka yau bai son Malam Dikko ya tazarce, wace hujja ce gare shi? Wane sharri ne ya gani tattare da wannan gwamnatin da zai sa ya zo ya da'awa cewa yana so 2027 ta faɗi zaɓe?
Kamar suna kallon cewar ana ɓadda biliyoyin kuɗaɗe ne ba tare da ana yin ayyukan da aka ayyana ana yi.
Eh, dama in ka sa wani abu a ranka ba za ka gani ba. Duk yanda ka so, ai ko cikin ruwa ka shiga, wani yana iya cewa ka tada kura in zaman jiran ka yake. Amma mu ɗauka yanzu kamar magana tsaro, menene kake so Malam Dikko ya yi wanda bai yi ba? Menene kake so? Ka tsaya ka tambayi mutum in yana zagin Dikko kan magana tsaro, ka ce mai to Dikko ne, eh, to menene bai yi ba wanda yanzu kake ba da shawarar ya yi ya ƙi? Duk abin da malamai, sarakuna, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu arziki, dattawa, matasa da duk masu ruwa da tsaki a Katsina, duk shawarar da suka bada babu wadda Malam Dikko bai kalla ba. Babu. Yau an waye gari irin tanajin da aka yi na kayan yaƙi da jami'ai na Sea-Watch, duk jihohin da ke Najeriya ta Arewa babu wanda ya yi wannan tanajin Kuma ya kashe kuɗi maƙudai wanda dukkan mu mun gani, kamar yadda Malam Dikko ya. To in ka zo ka ce a Malam Dikko ke da matsalar tsaro, matsalar tsaron an gaya ma shekarar ta biyu da samuwa. Kai ni kai lokacin? Ai ya kamata a ce an san mi kai a baya wanda ka ba tsaron nan gudunmuwar da za a ce eh, da an bi ta kuda ya ƙare. To in har ka yi ba kai ba, kuma an waye gari yanzu, to me kuma za ka zo ka gaya ma wani? Ba abin da za ka gaya ma wani ka ce wai a tsaya a saurare ka, kaiwa.
Suna kallon cewar idan suka ba da shawarwari wajen gudanar da ayyukan gwamnati.
Ah, to ai shawarar me zan baka? Ka zo kana ba da shawara kana zagi na, kana suka na, ko kana hidin shagube ko wasu maganganu na ɓacin rai. Ai ba a haka, ko a musulunci ma duka maganganun su ma in ka ɗora su bisa mizanin musulunci ya haramta. Ma'ana ya haramta, ai bai kyautu zaka ba mutum shawara haka zo ka rinka, sai ka zo ka gama suka shi, ka gama ɓata shi, kuma sannan kun yi abubuwa na sirri na shawara da ka bashi, sannan ka zo hili kana cewa kai kaza ya ƙi kaza, bai kaza ba, da yayi kaza. Ai wannan bai dace ba. A irin shekaru da na kalla na irin kalan mutanen da suke zo suka yi wannan abu, da ilimin da nake kallon suna da shi, dan na yadda suna da shekaru, na yadda suna da ilimi, na yadda sun taɓa zama manyan mutane, ko kuma har yanzu suna daga cikin manyan mutane, amma kalar abin da suka yi ai bai yi kama da ilimin su, bai yi kama da shekarun su, bai yi kama da dattakun su ba. Saboda haka in zaka ba mutum shawara, in kana dattijo ma, bai kamata ko da ka ba shi shawara ya ki ɗauka a jika ka zo kana suka shi gidan yaɗa labarai ba. Ka sanya dattako, ka sanya haƙuri, ka sanya dangana. Ka nema ka rasa, duk abin da zaka hidi ba wanda zai yarda da kai. Shin dan kai kaɗai aka haifa Katsina ba ka iya haƙuri ka tai sabgar ka? Shi kuma ka bar shi, in ka bar shi lokaci yayi mutanen da ya jagoranta su yanke mashi hukunci. Kai zaka yanke mai hukunci? In kai zaka yanke hukunci, zaka yanke mai hukuncin ya zama gwamna? Da aka zo aka tafi tare da kun, me kuka yi? To da kai ake iya cin gwamna? Kana iya sa wani yayi, kana iya hana wani, kana iya samun ma wani, kana iya hana wani ya samu, baka iyawa. To saboda haka magana ka zo kana yanke hukunci, kana neman haɗa faɗa ko haɗa hitina, ai bai taso ba. Mun san ku, mun san ku ko suwaye, mun san ha'incin da kuka yi mana zamantakewar mu da ku.
Honorable, idan muka koma ta ɓangaren ƙananan hukumomi, a matsayinka na shugaban ƙungiyar sakatarori na ƙananan hukumomi na jihar Katsina, akwai wasu nasarori da ke kallon Malam Dikko Umar
Da ka san shi duk in aka ce maka abu na al'umma ne, sai ka same shi da nasara kuma sai ka same shi da nakasin haka. Akwai nasarori da na kalla kuma wanda duk wanda zai zo ya ce ma da nakasu, ba na ce babu nakasu ba, ana iya samu. Amma ni na fi kallon nasara. Saboda nasara ita ce mutum zai samu nasara, ka zo ka gaya mai an samu nasara, ya yi ƙoƙarin kada ya rasa wannan nasarar, ya riƙe ta. Shi kau nakasu, in ka ci gaba da nakas, ka gaya ma mutum nakasu irin wannan sigai, to za ka iya cire mashi ƙwarin gwiwa ko azama na wasu abubuwa da dama amma hanga irin tawa. Saboda haka ni na ga nasarori da aka samu kuma na ga nasarori da ake samu. So in ka ɗauka za ka ga ƙananan hukumomin nan da ke a jihar Katsina, dukkansu shugabanninsu ba su daɗe da hawa ba, kuma ba shekara ɗaya za a yi saman mulki ba. To wani kuma za ka ga dama bai taɓa riƙe muƙami ba ya hau mulkin nan. To don haka yana da buƙatar lokaci ma ya samu ilimi kan abin da ka ɗora shi a kai, kafin ka fara zuwa ka ce bai kaza ba yayi kaza, bai kaza ba yayi kaza. Sannan ga crisis, wannan rikici na local government autonomy da muke da shi bai zama stable ba, ya zauna da gindin shi. To dole sai an saurara, mutanen nan sun san makama aiki, kamar yadda na ji wani cikin magabatanmu na siyasa yana magana, yana cewa su kuma su tsakanin shi da Allah yake magana. Saboda me? Saboda su dai ne ke ba da horon nan a gidan siyasa irin ta APC a jihar Katsina. Kuma da bakin shi ya ce suna horar da shugabannin ƙananan hukumomin nan da sauran jami'ai sanin makama aiki. Kuma duka kwana nawa aka dawo daga ɗaukar horo na wani ɓangare, wasu ɓangaren ma har inda yau take ba su je ba. To so dai an yi haƙuri, an san makama aiki kafin a yi aiki.
A lokacin da Malam Dikko Umar Radda yake bayyana cewa zai ba wa cin gashin kansu, mutane na ta cewar tun da ya hau babu wasu nasarori ko wata dama da ya ba wa ƙananan hukumomi.
A to a dama ba a ba su ba?
Ai an bada. Mu nan, kamar nan Katsina, ai kana iya cewa akwai local government autonomy. Kawai bambancin ɗaya ne, za a baka kuɗi a hannunka daga federal government, ka tai ka yi abin da ka ga dama. Amma rashin autonomy, an ba gwamnatin jiha, ka zo ka ce mata ga abin da kake so ka yi, ta baka. Me bambanci? Akwai abin da aka hana ka? To ka zo ka ce kana so za ka yi tsanyar ruwa, kana so za ka zagaye makabarta, kana so za ka yi asibiti, kana so za duk an ce ma nawa ne, kai ma za a tambaya nawa ne, ka ce kaza ne, a ce ma gashi. Ne matsalai? Dama ko local government na aka ba da autonomy din, ai ba kiran ka za a mika ma a hannunka ba, ka sa a jihun gaba da na baya da na side ka da su. A'a, dama account suke rubutawa, za a yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, mu rubuta kuɗi kaza ne muna da su account, eh muna da su, to mu je a yi, ko kuma ba mu da su, mu jira mu samu. So haka tsarin yake. Ai duk local government chairman ɗin da ke Katsina ya san ko nawa ƙaramar hukuma shi ke da shi, kuma ba wanda ake taɓa kuɗin ƙaramar hukuma shi bai sani ba, kuma shi ke zuwa da abin da yake so ya yi a ƙaramar hukumar shi. To ina ganin kamar ni a wurina zan ga kamar autonomy ya samu kenan. Amma yau da an waye gari mutanen nan shi ke shugabanta ƙananan hukumi suna da abin da suke so su yi matalaka, ko mai girma gwamna ya hana, to shine abin da ake magana, za a zo a yi magana ko a yi tsegumi. Amma ma damar da kansu suke mulkin nan sun ce in sun zo da buƙatar ta ayyuka ana ba su su je su yi, kuma ana bin su a tabbatar da ingancin abin nan, ai autonomy ya samu. Sai dai ƙarashin jiran wancan da ke da wankin fasalin na a ɗauke su a miƙa maka ka tahi, shi kawai za a jira.
Honorable, idan muka dawo ta fagen siyasa, a matsayinka na ɗan siyasa, wane shiri kuke da shi a kasantuwar 2027 ta fara karatowa na sake murƙushe jam'iyyun adawa a jihar?
To mu shirin mu a gwamnatin APC ai shiri ne wanda ba kumbiya kumbiya. Ma'ana, duk yawanci ayyukan da gwamnati ke yi tana yin ayyukan ne da talaka zai gani kuma ya taɓa talaka. Matsalar tsaron nan ita ce matsalar da ta yi addaban mu, wanda kuma mun gamsu, mun ga ƙoƙarin da gwamnatin jiha ke yi iya ƙarfin da Allah ya hore mata. Kuma mun gamsu, kuma mutanen karkara da mutanen birane sun yadda duk abin da gwamna zai yi na maganin tsaro, mai girma gwamna Malam Dikko Umar da PhD yana yi. To amma in Allah bai kawo waraka abu ba, to ba za a kawo ƙarshen shi ba. Kaga ba na ce ma ba matsalar tsaro ba ne, akwai matsalar tsaro, kuma dama gadarta akai, kuma tun kafin ma gwamnati a kafa APC akwai matsalar tsaro, kamari ne ba ta yi ba da wasu abubuwa da suka giggita a cikinta. To amma mutumin da ya zo ya ce maka ka zo da ɗanka mu ba shi training, mu ba shi bindiga, ka zo ko ka ƙi kawowa, babu mota ya saya, duk abubuwan da ake da buƙata ya kawo, to ai kaga ya taka rawar da kake buƙata ya taka maka. To sai dai yan ran abubuwa da ba a rasa ba, ba za ka zo ka ce 100% ga kaza ba. Kuma ba yanda za a yi hankali ya ɗauka in ka ce Katsina babu matsalar tsaro, ba yanda za a yi hankali ya ɗauka. To amma ina so mutane mu ji tsoron Allah. Wallahi wallahi wannan hidima ta tsaron nan tana kunshe da abubuwa kala-kala da nan ba wurin da zan yi irin wannan maganganun ba. To saboda haka addu'a za mu ci gaba da yi. Duk wanda ke da hannu a cikin hidiman nan, na kusa ko na nesa, a ɓoye ko a sirri, wanda yake da hannu a cikin abin da ke faruwa, ko yake jin daɗi ko yake asasawa, Allah ya mana maganin shi. So kuma wanda ke shiryuwa, Allah ya shirya shi. Amma abu ne yake wanda yake da sarƙoƙi kala-kala, wanda ba wurin yin maganar sarƙoƙin da suke cikin abin nan ba ne, saboda ina matsayina na jami'in gwamnati.
A gurguje, Honorable, duk da na ga lokaci yana nema ya mana halin shi, za mu so kai ban kwana da
To, jama'a, ni ina ƙara jan hankalinmu maganar a saurari 'yan kuci kubani ko wasu tsahin gwasaki da suka riga aka duk abin da aka lalata suna sa hannu a ciki shi. A ce su za a zo a tasa gaba ko a saurara. Domin Allah bai dace ba, kuma ba mu kan mu adalci ba, kuma ba mu shugabannin mu adalci ba. Mutane ina so su san cewa shugaba da kake da awai kana da haƙƙi a kan shi, ka taɓa tambaya shi ma yana da haƙƙi a kanka? Yana da haƙƙi a kanka na ka kare mashi mutunci. To saboda haka mu sanya hankali, mu sanya ilimi, mu sanya tunani a cikin dukkan abubuwan da za mu yi.
A cikin hidimar siyasar 2027, mu gane masu zuwa su suka su waye, me suka yi, sannan mu gane kuma waɗanda suka zo mana da gaskiya a hilinta, domin gaskiya ita ba ta ɓoyo.
Honorable, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai a cikin wannan shiri namu na Dandalin Siyasa.
Alhamdulillah.
Masu kallo da bibiyar mu, duka daga nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da Honorable Saifullahi Mato, shugaban ƙungiyar sakatarorin ƙananan hukumomi na jihar Katsina kuma sakatare na ƙaramar hukumar Kankara, ɗan siyasa kuma a jihar Katsina wanda kusan za a ce ya share lokaci ana fafatawa da shi a fagen siyasa. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.